Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka mu sake kasancewa da ku a cikin wannan channel namu na Sab Technology kamar kullum. Suna Musa Yakuf. Darasin namu na yau za mu yi darasi akan wannan wayar. Kamar da muke kallo yanzu, gashi wannan wayar Hot 11 Play ce ko kuma a ce X680H wanda muke kallon ta, gashi ta ci screen ne. Muna so mu canza screen nan ba tare da separating machine ba. Za mu yi aiki da iya reza ne kawai don mu canza shi. Yanzu kamar da muke kallo yanzu, gashi wayar tamu ta ci screen, kun ga za ku ga tana fari, kun ga ta kamar haka ko. To muna so za mu canza screen ne ba tare da mun yi aiki da separating machine ba, saboda wasu za ga mutum zai zata cewa in zai wannan aikin dole sai ya mallaki separating machine. To insha Allah aiki a darasin namu ne yau za mu canza wannan sikirin ba tare da mun yi aiki da separating machine ba kamar da kuke kallo. Misali yanzu gashi zan buɗe wayar tamu kamar haka. Za mu zo mu hukunce notukan namu. Kamar yadda kuke kallo yanzu gashi yanzu mun kwance wayar tamu. Za mu zo mu ɗage tamfirin kamar haka wanda kuke kallo. Za mu zo mu ɗage wannan shi ma kamar kuna kallo. Yanzu nan ƙasan tamfirin akwai noti shi ma ƙasa, sai mu kwance shi kamar haka. Bacin mun kwance, sai mu zo mu ɗage wannan abin kamar haka. To ina so ku sani cewa yanzu gashi yanzu wannan shine injin, sai mu cire shi haka mu ajiye shi gefe ɗaya. Ku kula da antenna ta service wajen cirewa, za ka zo ka cire antenna ɗin kamar haka, sai ka ajiye injin. Ka sani cewa ba a so in kana aiki ka taɓa kyamara, ba a so in kana aiki ka taɓa wannan kyamarar, saboda in ka taɓa za ka iya sa mutum datti. Haka ita ma ba a so ka taɓa ta selfie kenan, sai ka ajiye abin kamar haka. Ina so ka sani bacin ka zo ka buɗe wayar kamar haka, to za ka ga kaga daga nan gun za ka ga shi wuyan screen, za ka ga an daga akwai space daga nan ƙasa, za ka ga akwai space. To saboda haka za mu sami leda ta screen guard, da leda screen guard za mu yi wannan aiki domin daga wannan screen yanzu insha Allah. Kamar yadda kuke kallo, wannan aikin da za mu yi da leda screen guard za mu yi, to amma kuma a yanzu ba ta kusa, saboda haka ga wani yar takarda na samu mai kwari, amma ba ina saboda yanzu yamma ce, in na ce zan tsaya sai an kawo aikin, to kuma dare zai ban kammala aikin ba, wataƙila ma sai mu kammala shi a cikin haske. Abin da nake magana akan bidiyon shine wannan leda kuna kallon ta, ita ce leda da nake muku magana cewa da ita ake daga batir. Saboda haka mun yi ake takarda ne a madadin wannan leda, saboda haka wannan ledar da ita ce ake daga batiri. Za ku ga a kwanakin baya inda ka kalli bidiyon da muka yi na gyaran waya, na yi darasi a kanta. To da wannan leda ake daga batiri, ko kuma in zaka daga sikirin ko wani makamancin haka, da wannan leda ake, saboda ita amfanin aiki da ita, saboda ita ba ta yagewa. In ka kula za ka ga leda ce, ko da ka yi ƙoƙarin yaga ta haka ba ta yagu ba, ka gani ko ba ta yaguwa, sai ka sa ƙarfin gaske sai take yaguwa, ka gani. Amma ita takarda ce, za ka ga da muka fara aikin gashi ta yage, ka gani. To shine yanda abin yake. Saboda ka za mu je mu koma mu ci gaba da darasin namu yanzu insha Allah. Za ka zo ka ɗauki ita leda ne, suka zara ta ƙasan sikirin ɗin kamar haka, suka saka ta kamar haka, sai ka daga batirin. Kuna kallo kamar nake kallo. Wataƙila in ka saka ka ji tauri. To abin da zan baka shawara a nan gurin shine, in ka ga kana so za ka yi aikin shi batirin ya ƙi ɗaguwa, za ka iya samu inda fetur a kusa, ka ɗan zuba shi kaɗan a cikin nan gurin, ka ɗan zuba shi ya ɗan shiga, saboda ka samu space ɗin da za ka ɗaga. Amma saboda yanzu naman bai tauri sosai ba, yanzu gashi da muka sa, za ku ga gashi mun ɗage shi ba tare da, saboda ina ga an taɓa ɗaga batirin yasa bai ba mu wahala ba. Bacin ka ɗage ta kamar haka, to sai ka zo sai kwanci nutukan nan su ma na ƙasa, kuna kallon su kamar haka. Ga mun kwance su kamar haka. Bacin ka kwance, sai ka suka ɗage panel ɗin, wannan panel ɗin kamar haka, sai ka ajiye shi. Kun ga yanzu haka gashi za ku ga mun tare kayan ita wayar kenan a cikin nan gurin. To abin da za ka yi na gaba shine, suka zo suka shi skin naka, za ka ga sai ka zo ka sami sabuwar reza, ba sai sabuwa ba, idan ma reza ma dai mai kwari ce, za ka iya zuwa ka zo ka same ta. Kamar yadda kuke kallo yanzu gashi wannan sabuwar reza ce, sai mu daga ta kamar haka misali. To suka zo daga nan sama, za ka ga suka zo daga nan sama suka dan suka reza ta kamar haka misali. Kuma misali yanzu gashi sai ka ɗan dinga zana gefe kamar haka, sai ka ɗan sa ka ɗan zano kamar haka a hankali, kuna kallo. Kaga misali yanzu gashi in ka ɗaga kamar haka, za ka ga ɗan baka space daga nan gefe. To kaga anan sai ka ɗan sa hannunka sai ka ɗan bankara shi haka, ka gani. Tunda suke inda matacce ne, tunda matacce ne suke ɗan kawai ka iya yage shi kawai sai ka iya yage shi kamar haka. Kun gashi za ku ga, mun kula za ku ga mun yage sikirin ɗin gashi.
Kun gani ko? Yanzu ga shi mun yage screen ɗin, kun ga shi daga jiki mun yage shi. To abin da ke so da kai a nan gurin shine za ka ga daga nan gefe akwai ɗan gam yana makalewa daga nan gefe, sai ka sa screwdriver sai ka ɗan katse shi. Ka sa screwdriver, bakin screwdriver ka ɗan kakkatse shi kamar haka. Kana waje kallo? Ka goge shi haka. Za ka ga ɗan wani gam ya makale a gefen gurin, duka sa ka ɗan sa wannan, ka gan shi, za ka gan shi. To ka sa screwdriver duka katse shi, saboda sai ka katse shi, saboda idan akwai gam ɗin a jiki kun gan shi ko za ka ga gurin da ya datti. To saboda haka zan je gama gyaran sa, in na gama gyarawa zan zo na koya muku inda za ku zo ku sa screen ɗin. Wannan abin ka tabbatar da cewa duk wannan gam ɗin ka katse shi saboda kada je baka matsala. Wannan gurin duka sa screwdriver ka kwakule, ka kula wajen sa screwdriver, kada ka je garin dannawa da ƙarfi ka je ka balle frame ɗin ya fita daga nan gefe. Za ka zo ka sa wannan screwdriver kai ta kankare shi kamar haka har sai ka fitar da wannan gam ɗin gabaki ɗaya. Kamar yadda kuke kallo yanzu misali gashi ne yanzu kun kula za ku ga mun gama gyara gurin, kun ga za ku ga duk mun gama gyarawa. To me abu na gaba da za ka yi? Abu na gaba da za ka yi a nan gurin shine sai ka matso da screen ɗinka, sai ka cire shi kamar haka, sai ka ɗauke shi, sai ka saka haka a jikin wayar. Misali za mu saka haka a jikin wayar. Za mu saka haka a jikin wayar. Ina so ka sani cewa duk lokacin da zaka sa screen na Hot 11 Play wato X680S kenan, to dole ne ka fara gwada shi, saboda ka sani da KD7 da shi KD7 da KD7 da shi screen ɗin zaka shi kala ɗaya ne a ido. To amma kuma kada ka je ka ce kawai don ka kunna screen ka ga sai ka fara kunna shi tukuna ka tattaɓa shi ka kuma da kuma yayi, sannan zaka yi masa gam. Saboda idan ka fara saka screen ɗin ka ga ya kawo baka tsaya ka tattaɓa shi ba, to watan zaka yi asara, saboda da KD7 da kuma shi kamar su ɗaya a ido irin su ɗaya. Kawai dai wannan sai dai in ya buɗe maka ne za ga shi wannan idan ka sa cikin KD7 a jikin X680S za ga yana taɓuwa, za ga yana kawo wato amma ko baya taɓuwa. Misali yanzu yana da kyau, wajibi ne gare ka in zaka ka fara gwada screen ɗin kafin ka rufe wayar. Sai ka fara gwada, sai ka fara ta fara kawowa ta yi kuma da komai, sannan sai ka ga gwada shi ka taɓa kuma da komai. In ka ga ya kawo yayi kuma da kuma, to sai ka haɗa ta. Amma in baka fara taɓa ba, ka ce za ka fara haɗawa. Yanzu misali yanzu gashi mun kunna wayar tamu tana searching kamar da kuke kallo. Ka tabbatar da cewa duk screen da ka sa sai ka fara taɓa shi kuma da kuma yayi. Kun ga misali yanzu gashi mun taɓa shi, sai ka zo ɓangaren emergency ɗin nan, za san samu ne a ce mai waya ina kusa ya baka password ɗin wayar ka shiga ko ina ɓangaren su message, duk kowane alphabet ka taɓa shi don ka ga yayi. Amma kun ga yanzu gashi tunda yanzu ba kusa, yanzu gashi mun zo mun saka shi screen ɗin, yanzu gashi mun tattaɓa kowane madadin mun ga yayi. To alamun na cewa wannan screen ɗin nata muka sa mata. Inda a ce na KD7 ne, to za ka ga ka sa screen ɗin, to amma kuma an ka taɓa wayar komai da kuma za ka screen ɗin ya kawo, to amma kuma ka taɓa shi bai taɓu ba. To ina so ka sani in da ka aiki na wannan screen ɗin, to dole ka fara tabbatarwa da shi, ka fara wannan taɓa ko ina ka ga yayi, sannan sai ka zo ka haɗa shi insha Allah. Kamar yadda kuke kallo anan zaka zo ka cire screen ɗin kamar haka. Misali yanzu gashi mun gama gwada screen, yanzu abin da ya rage mana shine kawai mu zo mu sa shi. Saboda haka yanzu abin da ya rage mana kawai shine mu zo mu sa screen ɗin, sai mu cire shi kamar haka. Misali a nan gwan sai ka ɗauki wannan shine gam ɗinka na wannan kenan, B7000 kenan. Sai mu saka, sai mu zo mu sa gam ɗin kamar haka. Ka sanya haka ta ciki ake sawa, ta ciki ake sawa haka, ana kallo. Misali yanzu gashi mun gama sa gam ɗin namu, to a nan gun sai ka ɗauki screen ɗin naka sai ka saka shi kamar haka. Misali sai mu saka shi kamar haka. Ba sun kasa screen ɗin naka yanzu gashi ya hau. To ina so ka sani ina da kyau a ce ka matso da kyauraye guda biyu kusa da kai, ka gan su ko? Sai ka samu sai ka danne shi kamar haka. Misali zaka zo ka ninka shi gida huɗu, gida huɗu ake ninka kyauran kenan. Kuna kallo? Ka gani ka sa na sama kenan. Sai ka zo daga nan saman sanan ma sai ka sa shi haka. Shi kyauran gida huɗu ake ninka shi. Kun gani ko? Gashi nan mun saka kyauran. To za ka ɗan bar screen ɗin ya kamar minti 10 aka zuwa 15.
Ko ma sun samu ka bashi ma dai rabin awa gaskiya, inda mai wayar baya kusa, sai dai mutum ya kasance cewa ya takura maka cewa shi ka haɗa masa wayarsa zai tafi. Yanzu gashi dai muna ta fama aikin dare ina da sukan mu, saboda haka ina ga sai dai mu karasa aikin a cikin duhu da ina tunanin. Amma gashi yanzu dai mu haɗa, kaga yanzu haka zaka saka abin sai ka ajiye shi sai sha iska. Saboda haka za mu dan ajiye shi sha iska, in ya gama shan iska za mu zo mu haɗa aikin namu yanzu insha Allah. Bayan minti 10, 15 misali, gashi yanzu bacin shi sikirin ya gama haɗa jikinsa kenan, sai ka cire wannan kyaurayen. Kuna kallo, za ka cire kyauren kamar haka, sai ka zo ka ɗauki injin naka sai ka saka shi haka a jiki. Na kallo, sai ka zo ka saka kyamarar. Misali za mu fara saka fanal ne misali, sai mu saka fanal kamar haka. Za mu fara saka wannan abin ta ƙasa yake, ta sama yake kai, ita igiyar za ta shiga ƙasansa kenan. Sai mu saka kamar haka, sai mai da wannan abin sai mu saka shi kamar haka. Za mu je mu gama ɗaɗɗaurawa sai mu zama nuna muku yadda abin yake. Yanzu gashi mun gama ɗaɗɗaurawa, sai ka ɗauki mafin nata sai ka saka shi kamar haka, sai ka rufe kamar haka. Wannan shine gidan layin ta, sai mu ɗauka sai mu saka mata a jikinta. To ina so ka sani, bacin ka gama haɗa ita wayar, yana da kyau a cika samu kyauran kamar da shi jikinta, saboda kaga bacin ka gama ɗin daman shi abin da sa muka ce a bashi minti 15 zuwa 20. Na ga dare ina neman yi ne a jikin aikin, ba mu tsaya za ku ga aikin nashi babu hayyaci sosai, saboda lokacin da muke aikin za ka ƙarfe 6 da minti 18 ta yi lokacin magariba. To ina Allah Allah ne in kammala aikin tashin je sallah, wannan je na lokacin kiran sallah ya zamu zan fara mu je mu sallah. Kun ga misali yanzu gashi mun haɗa wayar tamu. Gashi yanzu mun gama haɗa wayar, kuna kallo gashi mun gama haɗa ta komai da komai. Kun ga gashi ne zama haɗa kuma da kuma, kun ga yanzu gashi yanzu ta tabu, kun ga kuma da kuma yayi. Kawai abin da rage yanzu mai ita ya zo sa mana security don mu zo mu gwaji insha Allah.
Kada ku manta, dan Allah ku danna mana alamar like, domin danna alamar like ɗin nan yana sa mana jin daɗi. Idan ka danna mana alamar like, hakan ya nuna cewa kuna jin daɗin bidiyon da muke yi. Kaga wannan zai ba mu ƙwarin gwiwa ko da yaushe mu dinga jin daɗi mu ne muku. Dan Allah danna mana alamar like ɗin nan, muna jin daɗin ta sosai. Nagode, Allah ya saka da.